Hakika dai ilimi shine babban jigon rayuwar kowane ɗan adam. To a ƙoƙarinsu na ƙara jajirtar da ɗaliban da ke karatu a makarantarsu, a ranar Lahadin da ta gabata makarantar Madrasatul Ta'alim Sibiyan da ke layin Biliya kusa da Kabiru Road a Rigasa Kaduna suka gudanar da saukan karatun Alƙur'ani mai girma. Ɗalibai 40 ne suka sauke Alƙur'ani mai girma, maza 20, mata 20. To shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan sauka na karatun Alƙur'ani mai girma. Isar mu ke da wuya, ɗaliban wannan makaranta suka buɗe wannan taro da karatun Fatiha kamar haka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Daga bisani suka sake gudanar da taken wannan makarantar.
إرشاد الإسلام نبدأ باسم إلهي رازق الأعلام. ولسنا نغافل عنكم يا أولي الأفهام. أسركم أساتذتنا مدرسة الإسلام. نرحب على الخير آمين رسول الله محمد المتيم. اللهم صل على بدر التمام ومفتاح وشمس الدين الإسلام محمد عليه الصلاة والسلام على آله وصحبه الكرام. طالب هذا الشيخ أحمد ابن سليم.
Ɗaya daga cikin manyan malamai ya tofa albarkacin bakinsa inda ya yi kira game da mahimmancin neman ilimi.
Wannan makaranta mai ɗumbin albarka, Madrasatu Ta'alimin Sibyan, wanda ake gudanar da sauka da kuma murna na khatima na Alƙur'ani da wasu ɗan uwanmu Allah subhanahu wataala ya azubta su da shi. To zatin Allah tabaraka wataala ta siffantu da ilimi, kuma ilimin nan da Allah tabaraka wataala ilimi ne wanda kowa ya san ba ta da ainiya ko ba ta da kaifiya, kuma ba ta da awwaliya ko ba ta da kuma akhiriya. Ilimin Allah ba a cewa ga inda aka same shi kuma ga yadda kuma ilimin yake. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, lokacin ba mai yawa bane. Allah ya sanya wannan makaranta albarka.
Ga kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da wannan saukar.
Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Bayan kammala saukan ne muka keɓe wasu daga cikin ɗaliban da suka yi sauka inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Khadija Muhammad Kabir. Gaskiya ina jin daɗi, ina murna.
Sunana Ibrahim Zakariya. Gaskiya ina jin farin ciki sosai kuma ina jin daɗi a raina fiye da yadda ba a tunani.
Sunana Halima Muhammad Awal. Gaskiya ina jin daɗi sosai kuma na yi farin ciki sosai da Allah ya nuna mu wannan rana.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umman da suka halarci wurin wannan saukan.
Sunana Usaini Muhammad wanda aka fi sani da Usaini Shagali. Mun ji daɗi, mun gode ma Allah, wannan sauka komai ya tafi daidai. Ga yara suna ta karatun Qur'ani kamar zubar ruwa, abin gwanin farin ciki.
Sunana Alhaji Idris Samu. Kuma alhamdulillah wannan makaranta sai dai mu malaman ta fata alkhairi. Domin sun koyar da ɗalibai Qur'ani yadda ya kamata.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin shugaban wannan makarantar.
Sunana Dr. Salim Ahmad Salim, wadda ni ne director na wannan makaranta mai albarka. Walillahi ta'ala hamdu, wannan karo shine na huɗu da wannan makaranta mai albarka take yaye ɗalibanta maza da mata masu albarka. Abin da zan gaya musu shine yanzu suka ɗauki hanya, saboda wanda ya sauke Kur'ani yanzu ya ɗauka lodin karatun Kur'ani. Wannan makaranta ta dace da samun irin waɗannan yara daidaiku a anguwa, take ɗaukan su take karantar da su kyauta.
A yau akwai irin su wadda su aka yaye su a nan, wadda kusan makaranta ne ta ɗauki nauyin karatunsu da nauyin saukansu, saboda ba a son a samu al'umma ba ta gari, saboda idan kana ganin na wani ya lalace kaki gerawa, to zai dawo ya naso har ya ɓata naka.
To mu dai a nan za mu ce da fatan wayannan karatuttuka da ake za su amfani al'umma baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.